إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 14 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 13 watan biyu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a cikin wannan littafi sahih na al'imam Muslim bin Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi rahimahullah. Karatunmu da ya gabata muna karatu ne cikin Kitabul Iman, wanda muna babi na 26, da malam yake cewa babu bayani hali imani man qala li akhihi muslim ya kafir, wanda za mu tashi ne akan wannan babin, wanda babin da ya gabace shi babi ne da ya bayani akan khisalul munafiq, wato wasu ɗabi'u, wasu halaye na munafikai, wanda duk wanda ya siffantu da ɗaya daga cikin waɗannan siffofin da suka zo a cikin wannan hadisai da malam ya kawo, tabbas yana da wani yanki, wata siffa, wata ɗabi'a ta munafurci. To yau babinmu da za mu tashi a kai shine babu bayani hali imani man qala li akhihi muslim ya kafir, wanda wannan babi da malam zai kawo da abwab da za su zo bayan shi duka babi ne wanda suna bayani akan akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu ayyuka da cewa kafirci ne, amma kuma ba kafirci ne mai fitar da mutum daga musulunci ba. Kafirci ne wanda yake kamar mataki na ma'asiya, kamar matsayi na ma'asiya na saɓo, cewa zunubi ne daga cikin zunubai. Domin kamar yadda muka sani akwai alkufur al'akbar, akwai kuma alkufur al'asghar. Kamar yadda akwai ashirkul akbar, akwai kuma ashirku al'asghar, akwai annifaqu al'akbar, akwai annifaqu al'asghar, a kuma akwai albid'a al-kubra, haka kuma akwai albid'a al-sughra, wacce ita ce ake ce mata mufassiqa. Akwai bid'an da za ta mai da mutum fasiki, ba za ta fitar da shi daga musulunci ba. Amma akwai bid'an da take mukaffira, wacce take fitar da mutum daga musulunci. Shi yasa da babi na al-kufur da annifaq da albid'a da ashirk babi ne wanda dukkansu kowanne akwai matakin da mutum zai kai ya fita daga musulunci. Akwai wanda yake ba su fita daga musulunci ba, akwai wanda kuma sun fita daga cikin musulunci. Shi yasa matsayin bid'a ga tauhidi kamar matsayin shirka ne ga tauhidi. Akwai wanda yana warware tauhidin mutum gabaki ɗaya, akwai wanda kuma yana barinsa da wannan kalmatu tauhid, kalma na shahada ɗin, tare da kuma raunata imaninsa da yake yi. To shi yasa a yau akwai firak na 'yan bid'a waɗanda suke malamai sun kafirta su, kuma kafirta su da aka yi ba don kuma sai saboda sun warware abin da ya shigar da su musulunci da shi, suna kan bid'a wacce take mukaffira. Wannan babi da malam ya kawo da wanda za su zo bayan shi babi ne akan bayani kan wasu hadisai da aka ambaci wasu ayyuka da cewa kafirci ne, amma kuma yana kasancewa kafirci ne wanda yake al'asghar, kafirci ne wanda yake ƙarami, wanda baya fitar da mutum daga musulunci. Tare da cewa khawarij sun ɗauki irin waɗannan hadisai, Sun yi amfani da su a matsayin kafirci ne wanda yake al'akbar, kufur ne wanda yake mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Kamar yadda dama yana daga cikin ɗabi'unsu, ba su fahimtar nassosi na shari'a da fahimtar magabata, suna fahimta ne kawai da fahimtar kawukansu. Sai su ai ga zahirin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira waɗannan ayyukan da cewa kafirci ne, wanda duk wanda ya aikata shi ya aikata sabo, ya aikata zunubi. To malam yake cewa babu bayani hali imani man qala li akhihi almuslim ya kafir. Yace babi ne da zai yi bayani akan halin imanin wanda ya ce ma ɗan uwansa musulmi ya kai kafiri, wato ya faɗa masa wannan kalman, ya ce ya kai kafiri. Shin wannan kalma ta kufur ɗin za ta tabbata a kan shi shi ko shi wanda ya faɗan? Shin kuma abin da ya aikata ɗin da ya ce wa ɗan uwansa kafiri ne, shin shi ɗin kafiri ne? Domin kamar yadda muka sani, kafirta mutum ba a kafirta mutum dole sai da wasu dawabit na shari'a, ko da ya aikata abin da yake ya kai kafirci ɗin, kai tsaye ba za a zo a kafirta shi ba. Dole za a zo a zauna da shi, la'alla ya faɗi wata kalma wacce take fitar da shi daga musulunci, la'alla ta ƙalidanci ya yi, shi bai ma san hala me ya faɗa ba, kawai wani ya faɗa shi ma ya faɗa. To yana iya ya zama ta wannan ɓangaren ne, ya yi taƙlidi na wani da ya faɗa wata kalma, shi ma sai ya faɗi irin abin da ya faɗa, sai ya tafi akan minhajin da ya tafi ba tare da ya fahimci asalin meye shi wancan yake nufi ba. Domin akwai abubuwan da suke ba kafirci ne zahiri ba, amma meye suna da lawazimul kufur, wato maganganun in ka bibiye su zai kai zuwa ga kafirci ne, amma zahirinsa kai tsaye ba kafirci ba ne, amma kuma yana iya kaiwa zuwa ga kafirci maganan da ya faɗa ɗin. To irin waɗannan kowanne da irin yanda za a mu'amalance shi. To idan ya kasance mutum yana aikata abin da yake zahirinsa kafirci ne, bayi da wani mafita a kai, to irin wannan akwai dawabit na shari'a, ya zama bai jahilci wannan abin da yake faɗa ba. Bayan nan kuma ya zama babu tawili a tattare da shi, domin wani la'alla zai ma tawili ya ce ai ga abin da ayan ko hadisin ga abin da yake nufi, ko kuma ya zama ya yi taklidi na wani malami. To duka wayannan suna daga cikin dawabit na takfir. To idan ya tabbata mutum cewa tabbas kafiri ne shi, wato kalmomin da ya faɗa kalmomi na kafirci ne, kuma kafircin ya tabbata a kansa, a ce kafir bayi da wani uzuri, babu wani uzuri da za a bashi na jahilci, babu shi, la'al an riga an yaye masa duk wata shubha da za ta yi nuni akan cewa bai fahimci abin da ya faɗa ba. Ba irin wannan lokacin zai zama kafiri, amma shi ma mu sani cewa wannan kalma ta kafircin hukunci na mutane a nan gidan duniya, kai za ka masa hukunci da abin da yake bayyana maka, kuma kai ba umarce ka da ka zo ka fito ka ce wani kafiri ba ne. Shi yasa ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da suke yi shine idan suka ga mutum baya zuwa sallah, to in ya mutu ba su zuwa janazansa, saboda la'alla wannan sallan da baya zuwa din ya bar musulunci. To amma kuma kai za ka iya masa hukunci da wannan, la'alla kuma hukuncin ya kasance a wajen Allah subhanahu wataala ba haka ba ne, la'alla ya kasance kalmansa na tauhidin bata warware ba, tana nan, amma kai ka masa hukunci da abin da yake zahiri, abin da ya bayyana maka, kuma babu son zuciya, babu ta'assubanci, duka wannan babu. Ka masa hukunci da abin da yake bayyana na shari'a, bayan kuma ya fahimci dukkan abin da yake kai. To irin wannan ba za ka zo kuma ka cewa ne ko ka yi ta ayyana ka cewa ne ai kafiri ne ba, domin wannan kuma ba naka ba ne, wannan ba aikinka ba ne. To shi yasa wannan hadisin yana tsoratarwa ne akan wanda suke itlaƙin kalman kafirci ma waɗanda suke musulmai, wanda ya tabbatar da kalman tauhidi amma kuma a zo a kira shi da cewa shi kafiri ne.
Malam yake cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad ibn Bishr wa Abdullah ibn Numair qala haddathana Ubaidullah Ibn Umar an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كفر الرجل أخاه فقد باء بها أحدهما. Wannan isnadi Imam Muslim yake cewa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad ibn Bishr wa Abdullah ibn Numayr. Shi Abubakar bin Abi Shayba yake cewa Muhammad bin Bishr da Abdullah ibn Numair sun ba mu labari. Qala, su ɗin suka ce su biyu, da Muhammad bin Bishir da kuma Abdullahi ibn Numair, suka ce haddathana Ubaidullah Ibn Umar ibn Ubaidullah Ibn Umar al-Umari an Nafi'in, daga Nafi' maula Ibn Umar, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: idza kaffara ar-rajulu akahu faqad ba'a biha ahaduhuma. Idan mutum ya kafurta ɗan uwansa musulmi, nan akahu ana nufin akahul muslim, ɗan uwansa wanda yake musulmi, faqad ba'a biha ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya dawo da ita, wannan kalma ta kafirci ɗin, wanda malamai sun samu saɓani akan abin da yake nufi a wannan hadisin, cewa wanda yake ya kafirta ɗan uwansa, cewa ya dawo, kalman ta dawo kan ɗaya daga ciki. Shin abin da ake nufi shine zai kasance kafiri ne shi ɗin, ko kuwa abin da ya aikata ma'asiya ce? Tabbas wannan shine ma'ana wanda yake ya fi fitowa fili, duk da akwai abin da Imamun Nawawi ya naƙalto daga wajen malamai, ya naƙalto kusan maganganu sun kai guda biyar akan wannan. Ya ce wasu daga cikin malamai suke cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi shine mutum ya kafurta ɗan uwansa yana halatta haka ɗin, wato yana halatta jininsa, yana ganin cewa ya yi ridda, ya bar musulunci. Domin mu sani cewa shi kafiri ko wanda ya yi ridda, hukuncinsu yana da bambanci. Akwai alkafirul asli, shi wanda dama asalinsa kafiri ne. Akwai kuma wanda yake murtad, wanda ya yi ridda, yana musulunci ya yi ridda ya koma ya zama kafiri. Wannan shi su babu kokonto a kansu cewa duka kafirai ne wanda suka yi ridda suka bar addini. Wannan babu saɓani kan cewa wane shi kafiri ne, amma tare da cewa tsakaninsu ɗin su biyu akwai bambanci, alkafirul asli da kuma almurtad. Domin wanda ya ridda sai kuma ya dawo musulunci, ayyukansa ba su ɓaci ba, ayyukansa da ya yi a baya ayyukansa suna nan, wanda ya yi nagartattun ayyuka. Domin Allah yake cewa may yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Kenan idan ya mutu a wannan riddan, to aikinsa duka ya ɓaci. Amma idan ya dawo musulunci kafin ya mutu, to ayyukansa da ya yi a baya na alkhairi, waɗannan ayyukan suna nan ba su ɓaci ba. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka samu suka yi ridda bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riddan sun bai kore musu falala ta suhuba ba. Domin wasu sun yi riddan kuma sun dawo, da suka dawo kuma suna da wannan falala da suke da shi cewa su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To saboda haka Imam Nawawi yake cewa idan wani ya ce ma wani shi kafiri ne kuma yana halatta haka ɗin, wato yana ganin cewa tabbas jininsa ya halatta domin ya yi ridda. To ya ce wannan hadisin yana nufin irin waɗannan ne waɗanda suke tabbatar da haka ɗin, halaccin haka ɗin, kafirta ɗan uwansa, kamar wanda zai kafirta mutum da zunubi. Yanzu idan ka kafirta wani ya aikata wani laifi, matuƙan baya ganin halaccin aikata wannan laifin, mafiya yawan nau'uka na zunubai bawa yayi kuma bai halatta wannan aikin ba, ba zai kafirta ba da wannan. Tare da cewa a baya mun yi bayani akwai nau'uka na Laifukan da mutum ko bai halatta su ba zai kafirta. Misali kamar wanda yake izgili wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya izgili wa annabi sai daga baya zo ya ce shi fa bai halatta hakan ba, sawani yayi da wasa ko da wani yanayi da wani hali yayi, zai kafirta. To amma mafiya yawan nau'uka na zunubai sai mutum ya aikata su sai kuma ya ce halal ne, to wannan ya kafirta. Ya sha giya ya ce shan giya halal ne, ya yi zina ya ce zina halal ne, wannan ya kafirta. Amma wanda zai sha giya yana da itiƙadin haramcin shan giya, to wannan ba zai zama kafiri ba, abin da ya aikata ma'asiya ce. To Imamun Nawawi yake cewa idan aka samu wanda ya faɗi wannan kalman akan ɗan uwansa yana kuma halatta haka ɗin, to ya ce kalman za ta dawo kansa, wato zai zama kafiri. Sai kuma wajahi na biyu da suka ambata shine cewa hakan da ya aikata ɗin wato ma'asiya ce. Wannan abin da yake jifan ɗan uwansa da shi zai dawo kansa, amma a matsayin abin da ya aikata cewa saɓo ne. Wasu kuma suka ce ana nufin khawarij ne, wayanda suke masu halatta jinin mutane da zunubai. Idan mutum ya aikata kabira sai su ce ya fita daga cikin musulunci. Duk da wannan maganan ana naƙalto shi daga Imam Alqadi Iyad rahimahullah, shi daga Imam Malik, duka an naƙalto wannan maganan. Duk da magana ne wanda yake yana da rauni, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin khawarij ne, magana ne wanda yake ba'id. To bayan nan akwai abin da kuma wasu daga cikin malamai suka faɗa cewa irin hakan yana kai mutum zuwa ga afkawa cikin kafirci, kenan ya nisanci irin waɗannan ɗabi'u, domin duk wanda ya ayyara ɗan uwansa da wani nau'i na laifi, to yana daga cikin jarabawa ko uquba da Ubangiji yake ma bawa shine sai ya jarabce shi da wannan abin da yake jifan ɗan uwansa da shi. Kana jifan ɗan uwanka da wani nau'i na zunubi ko wani abu na aibi, to kai ma sai Allah ya jarabce ka da shi. Kenan duk wanda yake aikata irin waɗannan yana jifan ‘yan uwansa da kalma na kafirci, to ƙarshe za ta dawo kansa. Shine wato ana gargaɗi mu masu irin waɗannan, mutum ya bar aikata irin waɗannan saboda za su iya ƙarshe su dawo kansa, shi ɗin ya zama kafiri ɗin. To wannan yana daga cikin maganganu da malamai suka faɗa, amma maganan da yake muka faɗa wanda yake aqrab ila sawab shine wannan baya fitar da mutum daga musulunci, amma nau'i ne na saɓo, cewa wanda zai zo yana kafirta mutane abin da yake yi saɓo yake yi, zunubi ne. In kuma yayi yawa ya ci gaba da yi, to yana iya kai shi ɗin zuwa ga kafirci. Wannan shine kusan ma'ana na wannan hadisin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bari mu
Saboda idan muka yi nisa ba wuya mu manta da yake abu.
Na'am.
Wato muna taɗi ne da su. Sai ya shawa. Sai nake masa sannu. Sai na ce, sannu za ka ce
Mm.
kawai sannu. Ka bar zuwa masallaci. Zauna ka ci gaba da sallah kawai.
Na'am.
To shi ne nake cewa to ni fa iyaka sannu kawai ne.
Mm.
Sannu za ka ya ce me za ka faɗa ne? Sai na ce a to ai kalmar ne da ake faɗa na manta. Na sani amma na manta.
Mm.
Na maimakon na ce ya rama kaza sai na manta.
Na'am. Mm. Eh.
Da manta ɗin nan sai ya ban bar zuwa masallaci. To yanzu wannan ya abu yake?
Eh, abin da ya kamata shine shi ɗin ya kamata ya maka uzuri. Tunda uzuri ne na mantuwa, wanda asali a musulunci haƙƙin shi ne in har mutum ya ji shi ya ce masa yarhamukallah, matuƙan ya ce alhamdulillah. Yawa shi lokacin da ya atishawan ai ya ce alhamdulillah.
Ni ban ji abin da ya faɗa ba, ya yi atishawa dai guda biyu. Ni kuma kawai sai nake.
Mm. Idan mutum ya atishawa bai ce alhamdulillah ba, babu haƙƙin ka ce masa yarhamukallah. Yawa in ya atishawa na farko ya ce alhamdulillah, sai ka ce masa yarhamukallah.
Haka in ya ƙara yin na biyu, nan ma ka ce masa yarhamukallah, matukan yayi ya gode ma Allah, yayi yabi Allah, ya ce alhamdulillah. Amma in bai ce alhamdulillahi ba, to kai ma ba za ka amsa masa ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata rana ga wasu mutane su biyu da suka yi attishawa, ɗaya daga cikinsu ya amsa masa, ya ce masa yarhamukallah, ɗayan kuma bai faɗa masa ba. Ya ce annabi shammatta hada wa lam tushammitni, ya ce ka amsa ma wani, ka ce masa yarhamukallah, amma ni kuma baka faɗa min ba. Ya ce inna hadha hamidallah wa anta lam tahmadillah. Saboda haka duk wanda bai yi ba bai da haƙƙi cewa ce masa yarhamukallah. Saboda haka la'alla ya kasance a wannan halin ma bai ce alhamdulillahi ba, kenan bai da haƙƙin ka ce masa yarhamukallah. To kuma ko da misali ya yi ɗin sai ka faɗa masa haka, daga baya ka ba shi uzuri na cewa ka manta menene ake faɗa wa mutum, to shi sai ya baka uzuri na mantuwa, domin ɗan adam ne. Ɗan adam yana wani lokaci wasu abubuwa suna iya bijiro masa ya manta abubuwan da suke ya san su ɗin, amma abin sai ya tafi daga gare shi. Ko da jarabawa, za ka yi shiga ajin jarabawa, abu ne wanda ka san shi 100%, amma kuma bayan ka shiga wajen jarabawa sai ka manta shi, sai ka fito kuma sai ka tuna. To duka wannan ibtila'i ne, jarabawa ce ta rayuwa, tana iya bijiro mutum a kowane irin lokaci. Allah ya taimake mu. Malam yake cewa qala haddathana Yahya bin Yahya at-Tamimi wa Yahya bin Ayyub wa Qutaybah bin Sa'id wa Ali bin Hujr jami'an an Isma'il bin Ja'far. قال يحيى بن يحيى أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي امرئ قال لأخيه كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال وإلا رجعت عليه. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa haddathana Yahya bin Yahya at-Tamimi wa Yahya bin Ayyub wa Qutaybah ibn Sa'id wa Ali ibn Hujr, nan malamai guda huɗu, jami'an an Isma'il ibn Ja'far, dukkan su sun rawaito daga Isma'il ibn Ja'far. Qala Yahya ibn Yahya, nan zai ambaci lafazin Yahya ibn Yahya. Qala akhbarana Isma'il ibn Ja'far an Abdullah ibn Dinar annahu sami'a ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul, cewa shi Abdullah ibn Dinar ya ji Ibn Umar yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyu mamri'in qala li akhihi kafir, kowane mutum da zai zo ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafiri, wato ya kira shi da wannan kalman, ya jefe shi da kalman kafirci, ya ce faqad ba biha ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya dawo da ita. In kana kama ƙala, in ya kasance kaman yanda ya faɗa ɗin, wato shi ɗin kafirin ne, zai zama kafiri. Wa illa raja'at alaihi, in kuma ba haka ba zai dawo kansa da wannan zunubin da ya yi na jifan ɗan uwansa da wannan kalma ta alkufur. Kenan a nan yana nuni akan cewa wannan aikin saɓo ne, zunubi ne, cewa kar mutum ya ringa kai kansa zuwa ga wannan, yana jifan mutane da kalmomi wanda yake ba haka ba. Shi yasa hatta da kalman kufur da kalman bid'a duka kalmomi ne wanda duk suna da hatsari. Ka jefi mutum da shi kuma ba haka ba, ko ka ce wani mushriki, ko ka kira shi da kafiri, ko ka kira shi da wannan ɗan bid'a, ka ce wani kai ɗan bid'a ne kuma ba haka yake ba. To wannan tabbas zalunci ne kuma laifi ne, ka jefi mutum da munanan kalmomi, domin jifansa da mummunar kalma hakan taɓa mutuncinsa ne, ka taɓa mutuncinsa ne, wanda kuma asali shine mutuncin nashin ka kare masa mutunci, matuƙan bai yi abin da zai sa a taɓa mutuncin ba, domin taɓa mutuncin mutum wannan giba ce. Kenan abin da mutum ya aikata babban laifi ne, kaman babi ne wanda yake na ƙazafi, wanda yana daga cikin wanda ranar tashin ƙiyama Allah subhanahu wata'ala zai ɗebi ladaddakin bawa a bibbiya waɗanda duk ya ci mutuncinsu da su, ya ci mutuncinsu da munanan kalmomi, ya yi ɗalaƙin kalmomi na kafircin ko kalmomi wanda yake na bid'a, ya yi ɗalaƙi a kansu kuma ba hakan suke ba. Shi yasa ya kasance malamai, musamman malaman hadisi waɗanda suke aka san su da maganganu akan ruwat, malamai suke cewa kafin malami ya zama wanda za a yi itibari da maganansa a babi na jarhuwar ta'adil, dole sai ya zama wanda yake da tsantseni sosai, yake da taka tsantsan, ta yadda ba zai faɗi wata kalma a kan mutum saboda wani ta'assubanci ko wani ƙabilanci ko wani abu daban ba. Domin la'alla wani duk wani ɗan wani ƙabila kawai, to a gurinsa kawai ba mutumin kirki ba ne. To irin wannan rashin adalci ne. To dole sai mutum ya kasance dole ya zama yana da taka tsantsan, kuma ya zama mai jin tsoron Allah, ta yadda duk kalmar da zai sake ya faɗa a kan mutane sai da bayan ya yi bincike ya tabbatar da cewa wanan kaman hakan yake, yadda ya faɗan hakan yake, babu wani kokonto a kan wannan. Shi yasa irin waɗannan wanda za su sake bakinsu suna faɗan kalmomi a kan wasu wanda ba haka suke ba, to tabbas suna cikin hatsari, domin Allah subhanahu wata'ala zai musu hisabi a ranar tashin kiyama kan irin waɗannan kalmomi da suke faɗa a kan mutane. To dole mutum ya zama mai taka tsantsan, domin nau'i ne na zunubi, amma kuma abu ne wanda yake haƙƙi ne tsakaninka da ɗan uwanka wanda yake musulmi, wanda ka jefe shi da wannan kalman, domin tabbas kalma ce wacce za ta taɓa mutuncinsa, wanda kuma haƙƙi ne akan mutum musulmi ya kiyaye mutuncin ɗan uwansa musulmi, matuƙan bai aikata abin da ya halatta a taɓa mutuncin ba. Kenan a lokacin da ya yi abin da ya cancanci a taɓa mutuncin, to nan kuma babu laifi a taɓa mutuncin. Akwai halin da zai kuma iya zama wajibi a taɓa mutuncin, domin duk lokacin da mutum ya zama ya addabi al'umma kuma fitinansa ta bayyana a fili, ya addabi al'umma, ko kuma ya zama yana da wasu abubuwa waɗanda suke wasu irin afkar, wasu tunani wanda za su iya halakar da al'umma ko su jefa al'umma cikin halaka. To a irin wannan lokacin duk wanda ya ga irin waɗannan ɓarnan kuma ya fahimta, to haramun ne ya yi shiru, saboda yin shirun barin al'umma ne su afka cikin halaka. Shi yasa Imamun Nawawi da ya yi bayani akan halaye na giba, cin naman mutum, sai ambace wasu nau'uka wanda ya halatta a ci naman mutum a cikinsu, wanda akwai halayen da ya halatta ka ci naman mutum, wanda wannan halayen su kuma in ka ci naman mutum a kai, lada za ka samu a wajen Allah. Lada mutum, domin ba kowace giba ba ce haram, akwai giban da take halal ne, wacce ta kasance lillahi, wannan mutum zai yi ta ne domin Allah. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai irin su Shu'ba yake faɗa wa ɗalibansa wani lokaci, ya ce musu: "Ta'alau bina nagtabu fillah", ce ku zo mu ci giba, mu ci naman wasu amma domin Allah, wato domin kare addini. Za a faɗi halayensu domin me? A kare addini. Domin yin shiru akan maɓarnata kuma su awam ba za su gane ɓarnansu ba. Kenan wannan cin amanan addini ne, domin za a ba da dama wa mai ɓarna ya zo ya yi ɓarna in ba za a ambaci halayensa ba. To shi yasa akan wannan duk wanda ya kasance ka faɗi magana a kansa na cin mutunci, ya kama kalma ce ta kafirci, ka kafirta shi ko ka bid'antar da shi, sai ya kasance hakan yake, to wannan abin da ka yi aikin Allah ka yi. Amma in ya kasance kuma abin da ka yi ba da haƙƙi ba ne, la'alla son zuciya ne ko ta'assubanci ne ya sa ka kai hakan, to wannan kuma ka aikata babban laifi. Wannan laifin zai koma kan mutum, abin da ya aikata masiya ne. Shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqad ba'a biha ahaduhuma. Kenan in ya kasance yanda ka faɗa ɗin shi kenan, in kuma ya kasance ba yanda ka ce ba ne, kenan a lokacin kai ka afka cikin babban laifi. To sai malam yake cewa babu bayani hali imani man ragiba an abihi wa huwa ya'lam. Wannan sabon babi ne malam ya kawo, wanda shi ma zai yi bayani ne akan Wanda yake halin imanin wanda ya kyamaci mahaifinsa bayan ya san cewa shi ɗin ne mahaifinsa, amma yana jin kunya ko yana kyamatan a ringa danganta shi zuwa ga mahaifin. La'alla ko mahaifin fakiri ne, shi kuma ɗan fashon ne, yana so a ringa danganta shi, a ringa alakanta shi zuwa ga manyan gida, a ce wane ɗan wane. To sai ya kyamaci mahaifinsa, yana danganta kansa zuwa ga wani. To wannan shi ma kafirci ne, amma kuma kufur ne duna kufur. Kafirci ne wanda baya fitar da mutum daga musulunci. Idan muka duba ya ce bayanu hali imani man ragiba an abihi. Ita kalmar ragiba idan ta zo sai kasance kalman da ta zo bayanta harafin jarra ce ta an, to wannan yana nufin ƙyamata ne. Amma in ya zo ragiba fi, wannan kwaɗaitarwa ne. Shi yasa Allah yake cewa mai yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Duk wanda ba wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam sai wanda ya wautar da kansa. Nan kyamata ne, tunda ya zo da me an, wa man yarghabu an. Amma ar-ragabatu fi, wannan kwadaitarwa ne. Shi yasa duka hadisin da suka zo akan wannan suna abin da yake zuwa bayan su harafin jarra ce ta an, wanda yake nuni akan kyamata. To saboda haka duk wanda yake danganta kansa zuwa ga wani wanda ba mahaifinsa ba, saboda yana kyamatan mahaifinsa, baya so a danganta shi zuwa gare shi, to ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan aikin da yake yi da sunan kafirci, wanda kuma laifi ne, jinsi ne daga cikin jinsi na ma'asi. Qala wa haddathani Zuhair ibn Harb qala haddathana Abdus Samad ibn Abdul Warith qala haddathana abi qala haddathana Husayn al-Muallim an ibn Buraida an Yahya bin Ya'mar anna Aba al-Aswad haddathahu an Abi Dharr radiyallahu anhu أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس من رجل ادعى لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر، ومن ادعى ما ليس له فليس منا، وليتبوأ مقعده من النار، ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذاك إلا حار عليه. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa wa haddathani Zuhair ibn Harb, ya ce Zuhair ibn Harb ya bani labari. Qala haddathana Abdus Samad ibn Abdul Warith, ya ce Abdus Samad ibn Abdul Warith ya bani labari. Qala haddathana abi, ya ce babana ya ba mu labari, inji shi Abdus Samad wanda babansa shine Abdul Warith ibn Sa'id. Qala haddathana Husayn al-Muallim, ya ce Husayn al-Muallim ya ba mu labari. An ibn Buraida, daga ibn Buraida wanda shine Abdullahi ibn Buraida, an Yahya ibn Ya'mar, daga Yahya ibn Ya'mar, anna Abul Aswad, ya ce Abul Aswad haddathahu, ya ba ma shi Yahya ibn Ya'mar labari, wanda wannan Abul Aswad shine Abul Aswad Du'ali, wanda sananne ne sosai a fanni na ilimin nahawu da sarfu, wanda ya shahara sosai a wannan fanni ɗin. Sunansa Zalim ibn Amr, sunan shi Abul Aswad Addu'ali. Wasu kuma suna ce sunansa Uwaimir ibn Zuwailim, wasu suna ce sunansa Uwaimir ibn Zuwailim, amma dai wanda ya fi shahara daga cikin sunayensa shine Zalim ibn Amr, wanda yana daga cikin mutanen Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. An Abi Dharr, daga Abi Dharr al-Ghifari wanda sunansa Jundab ibn Junada radiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Duk da yawanci ana kuskure wajen ambaton sunansa, ana cewa Jundub, sunansa Jundab ibn Junada, Jundab ibn Junada, shi Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu an yaqulu, yana cewa laysa min rajulin Laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum da zai kira wani wanda ba babansa ba, yana danganta kansa zuwa gare shi, kuma shi ɗin ba mahaifinsa ba ne, face ya kafirta. Kenan ko kai wani yana danganta kansa zuwa gare ka, abin da ya zama wajibi a kanka shine ka hana, ka dakatar. Sai dai a wasu halaye, misali wanda yake aka samu wani ɗan tsintuwa wanda kuma ya kasance a hannunka yake, kai ne komai nashi, ba a san mahaifinsa ba, ba a san waye asalinsa ba, kuma a hannunka ya girma, sai ya zama kai ne dai mahaifinsa. To a irin wannan hali babu laifi ya nasabta kansa zuwa gare ka. Amma wa illa, bai halatta mutum ya ringa danganta kansa zuwa ga wani ba, face an san cewa shi ɗin wannan shine mahaifinsa. Da kuma hali na li'ani, misali hali na li'an, domin li'ani shi ma a nan in aka samu mutum ya kore ɗa ya ce ba ɗansa ba ne, to ɗan ba za a danganta shi zuwa gare shi ba. A ranar za a danganta ɗan zuwa ga mahaifiyar. Ɗan ya zama na mahaifiyar, ya zama uban ya kore, ya ce ba ɗansa ba ne, kuma sun je sun yi li'ani a gaban alƙali. Alƙali a lokacin zai haɗa ɗan da mahaifiyar, ɗan zai zama ɗan mahaifiyarsa, sai a ringa danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa, kamar yadda ake cewa Isa ibn Maryam. Annabi Isa alaihi salam bayi da uba, amma yana da mahaifiya, ana ce masa Isa ibn Maryam. To shi ma sai a ringa danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa. Idan kuma ya kasance akwai abin da zai iya biyowa baya, shi ma a babin larura sai a danganta shi zuwa ga wani. Amma al'asul shine a lokacin tun da mahaifin ya kore ya ce ba ɗansa ba ne, ba za a danganta shi zuwa ga mahaifin ba. In ita uwar kuma ta san mahaifinsa, ya tabbata cewa ɗan ba nashi ba ne wancan, kuma ta san shi, to yaron a fitar masa da mahaifinsa, ya san ina ne asalinsa. Idan kuma ba ta sani ba, wato la'alla ya kasance itan ce mai gaskiya, to a nan ba za a danganta shi zuwa ga wancan uban mutum da ya kore, to sai a danganta shi zuwa ga wani, amma a babi na larura, saboda yanayin al'amura na yau na zamani. Yanzu mutum yana makaranta, sai a zo ana kiran sunansa ana danganta ya zuwa ga uwa, wanda kowa an san ana danganta ya zuwa ga mahaifinsa ne, amma shi a makaranta ana kiran sunansa ɗan mace. To wannan zai iya zama masa matsala a rayuwarsa. To irin wannan a babi na larura sai a danganta shi zuwa ga wani, wanda duk wani abin da kuma a shari'a aka ce maka shi babin larura ya kai haka, kenan dama asali haramun ne, larura ce ta sa aka yi wannan. To yake cewa wa huwa ya'lamuhu illa kafar, wa man idda'a ma laysa lahu falaysa minna. Duk wanda yayi da'awan abin da ba nashi ba, yayi da'awa ya ce nashi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya daga cikin mu. Wal yatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadi makomansa a wuta. Wa man da'a rajulan bil kufr, duk wanda ya kira wani da kalma ta kafirci, ya ce ya kafir, aw qala aduwallah, ko ya kira shi da wannan kalman ya ce kai abokin gaban Allah, domin kafiri shine abokin gaban Allah, to ya kira shi da wannan kalman, duk ma'anansu ɗaya, ka ce kafiri ko ka ce abokin gaban Allah, duka ma'anansu ɗaya. Ya ce walaisa kazaka, kuma ya kasance shi ɗin ba abokin gaban Allah ba ne, kuma shi ɗin ba kafiri ba ne, illa hara alai, face ta dawo kansa, ta kewayo ta dawo kansa, shi ɗin ya zama abokin gaban Allah. Tare da cewa wannan duka muna faɗa cewa ma'anansa abin da ya aikata zunubi ne, babban laifi ya yi, saboda jifan ɗan uwansa da ya yi da wannan munanan kalmomi, domin kalmomi ne waɗanda suke nisantar da bawa daga Allah. Domin mu sani cewa girman laifin shine, na farko kana da'awa ne akan shi wannan cewa Allah ba zai masa rahama ba, domin Allah ba zai yi rahama masu kafirai ba, haka Allah ba zai yi rahama masu duk wanda suke wanda yake ɗan bid'a, bid'ansa ta zama ta kai shi zuwa ga wannan matakin, bai da wannan aminci ko ya samu rahaman Ubangiji Allah subhanahu wataala. Duk wannan bai da wannan daman. To kaman kana masa da'awa ne ko kana kirkiran cewa ai Allah ba zai yi rahama ma wani ba saboda shi kafiri ne ko shi abokin gaban Allah ne.
Kenan kana ƙirƙiran ƙarya akan Allah. Kenan kaman hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari akan wasu mutane biyu, ɗaya mai yawan ibada, ɗaya kuma yana Allah ya jarabce shi da yawan aikata zunubai. Shi ne ɗaya daga cikinsu yake ce ma ɗayan, shi mai yawan ibadan, yake cewa kai kan Allah ba zai maka rahama ba. A lokacin bayan sun mutu, Allah ya tashe su, ya ce waye yake rantsuwa a kaina har yake cewa ba zan yi rahama ma wane ba? Ya ce to na ɓata ayyukanka, shi kuma na gafarta masa. Saboda rahaman Allah subhanahu wataala babu wanda ya mallake ta, balle ka kore wani. Shi yasa malamai suke magana akan haramcin alla'anu bitta'yin, ka tsine wa mutum, ka ambaci sunansa, ka ce wane Allah ya tsine masa. To wannan kaman kana cewa wane Allah ya nisantar da shi ne daga rahamarsa, wanda kuma babu wanda yake da ikon ya nisantar da wani daga rahama Allah subhanahu wata'ala sai shi Allah. Allah subhanahu wata'ala yana da mallakan ya nisantar da mutum daga rahamarsa, amma wani daga cikin halittu bai da wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi da'awa ya ce wane mahaifinsa ne kuma ba mahaifinsa ba ne, ya san da haka ɗin. Kenan in bai sani ba yana da uzuri na rashin sani. Haka wannan kalma ce ta kafirci, wato ka da'awan wani ka ce wane mahaifinka ne. Da kuma wa man da'a ma laysa lahu, mutum yayi da'awan abin da ba nashi ba, abin da bai mallaka ba, yayi da'awan wannan ya ce nashi ne, shi ma wannan kalma ce wacce take, ko kuma wannan babban laifi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa laysa minna, kamar yadda ya zo a hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'uhum. Yake cewa da za a ba wa mutane duk abin da suka yi da'awa, mutum ya ce ko ya ce nashi ne, duk abin da mutum ya zo ya yi kira ya ce nashi ne, sai a ɗauka a ce nashi a bashi. To da mutane sun tafiyar da dukiyoyin al'umma da jininsu, wani kawai ya zo ya ga dukiyan wani, ya ga gidan wani, ya ga motan wani, ya ce nashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan ka ce abu kaza naka ne, sai ka kawo shaida. Meye shaidan da yake tabbatar da cewa abu kaza naka ne? Sai kawo shaida da yake tabbatar da shi. In baka da shi, shi kuma wancan sai ya rantsuwa, tare da cewa kai ma ana iya sa ka ta ɓangaren ka yi rantsuwa akan abu kaza, eh, tunda ka yi da'awa ka ce naka ne, sai ka yi rantsuwa a kai. Amma abin da yake buƙata shine shaida, ka kawo shaida da yake ƙara tabbatar da cewa wannan abin naka ne. To da'awan abin da ba naka ba ka ce naka ne, wannan babban laifi ne, domin ƙoƙarin ƙwace dukiyan mutane ne bi gairi haƙ, ƙoƙarin ka mallaki dukiyan wani ne ba tare da haƙƙi ba. To saboda haka waɗannan nau'uka na laifuffuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a nan, dukkan su manya-manyan laifuffuka ne, amma kuma ba su kai ga mutum zuwa ga fita daga musulunci, dukkan su kufur ne wanda yake asghar. قال حدثني هارون ابن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ترغبوا عن آبائكم فمن رغب عن أبيه فهو كفر. Wannan isnadi shi ma Imam Muslim yake cewa haddathani Harun ibn Sa'id al-Aili qala haddathana ibn Wahb qala akhbarani Amr an Ja'far ibn Rabi'a wana Abdullah ibn Wahab kuma Amr ibn al-Harith, wanda isnadi ne Misriyun, an Ja'far ibn Rabi'a an Iraq ibn Malik, daga Iraq dan Malik, annahu sami'a Aba Hurairah radiyallahu anhu yaqul inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce La targhabu an abaikum, kar ku kyamaci iyayenku. Ya tabbata wannan ne mahaifinka, saboda haka ka danganta kanka zuwa gare shi. Famar ragiba an abihi fa huwa kufrun, duk wanda ya kyamaci mahaifinsa ya danganta kansa zuwa ga wani mahaifi, to wannan abin da ya aikata kafirci ne. قال حدثني عمرو الناقد قال حدثنا هشيم ابن بشير قال أخبرنا خالد عن أبي عثمان قال لما ادعي زياد لقيت أبا بكرة فقلت له ما هذا الذي صنعتم؟ إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني سمعت سعد بن أبي وقاص يقول سمعت أذناي من رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول من ادعى أبا في الإسلام غير أبيه يعلم أنه غير أبيه فالجنة عليه حرام. فقال أبو بكر وأنا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما yake cewa haddathani Amr an-Naqid قال حدثنا هشيم ابن بشير قال أخبرنا خالد، شيني خالد ابن مهران الحذاء، عن أبي عثمان، شيني أبو عثمان النهدي، wanda sunansa Abdurrahman ibn Mil. Wasu na cewa ibn Mil ko ibn Mal ko ibn Mul, duk ana karantawa ko da fataha ko kasara ko damma, a ce Abdurrahman ibn Mil da kuma ibn Mal. Kenan shi lamun ɗin yana da shadda, ibn Mallu ko kuma ibn Mal, Millu ko ibn Mul, duka wanda mutum ya karanta ya yi daidai. Qala lamma du'iya Ziyad, yayin da aka kira Ziyad, aka kira shi ake nasabta shi zuwa ga Abi Sufyan, wanda kuma yayi hakan shine Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai ya koma ana ce masa Ziyad ibn Abi Sufyan, wanda kuma ba shine sunan mahaifinsa ba. Domin shi Ziyad ɗan uwan Abubakar ne ta ɓangaren mahaifiya, ɗan uwansa ne. To shi yasa a lokacin yayin da aka kira shi ake danganta shi, duk da nan ba a ambaci wanda yake danganta shi zuwa ga Abu Sufyan ɗin ba, wanda shine Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai kasance yana danganta shi zuwa ga mahaifinsa saboda wala'insa da su, sai aka koma ana ce masa Ziyad ibn Abi Sufyan. To shine yake cewa laqitu Ababakar, in ji shi Abu Uthman an-Nahdi, ya ce a lokacin sai na haɗu da Abubakar, wanda Abubakar yana da kusanci da shi Ziyad, tunda ‘yan uwa ne, ɗan uwa ne da shi ta ɓangaren mahaifiyarsa. Shine sai yake cewa, sai nake ce masa, fa qultu lahu ma hadha alladhi sana'tu, in ji shi Abu Uthman an-Nahdi, ya ce sai na ce wa Abubakara, wannan suna Abubakara shine Nufai ibn al-Harith ibn Kalada, shi sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace sai nake ce ma Abubakara, menene kuka yi haka? Ya kana da saninka ka bari ake danganta Ziyad zuwa ga Abu Sufyan? Sai yake shi Abu Uthman an-Nahdi sai yake ce masa inni sami'tu Sa'ad bin Abi Waqqas yaqul, ya ce na ji Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cewa sami'at udunaya min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari cewa kunnuwansa sun ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqul, yana cewa man idda'a aban fil Islami ghayra abihi ya'lamu annahu ghayru abi fal jannatu alaihi haram. Ke duk wanda ya kira wani uba a musulunci ya ce wanda kuma ba mahaifinsa ba ne, kuma ya san cewa shi ba mahaifinsa ba ne, to aljanna ta haramta a gare shi. Faqala Abubakar, sai Abubakar yake cewa wa ana sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ni ma na ji wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa abin da ya tabbata shine Abubakara ya masa inkari akan wannan, to amma bai ji ba. Shi kuma Abu Uthman an-Nahdi bai da labarin cewa Abubakaran ya masa magana akan wannan abin da aka yi a kansa. Shi kuma da aka yi sai ya bari haka, aka ci gaba da kiransa Ziyad ibn Abi Sufyan, maimakon ya hana sai bai hana ba, sai ya ci gaba da bari ana kiransa da wannan sunan. To saboda haka shi Abubakara tabbas ya masa inkari akan wannan Wasu daga cikin malamai suke cewa a lokacin har ya kai ma ya ƙaurace masa saboda wannan, har ma ya bar masa magana, ya masa magana, ya yi rantsuwa akan cewa ba zai ƙara masa magana ba saboda wannan abin da ya yi na bari da ya yi ana danganta shi zuwa ga Abu Sufyan. To saboda haka wannan shine muhallin shahid din da yake cewa man idda aban fil Islami ghayra abihi ya'lamu annahu ghayru abi fal jannatu alayhi haram. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة وأبو معاوية عن عاصم عن أبي عثمان عن سعد وأبي بكر كلاهما يقول سمعته أذناي ووعاه قلبي محمدا صلى الله عليه وسلم يقول من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه فالجنة عليه حرام. Yake cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Yahya bin Zakariya ibn Abi Za'ida wa Abu Muawiya shine Muhammad ibn Khazim Arim an Asim shine Asim ibn Sulaiman an Abi Uthman shine Abi Uthman An-Nahdi an Sa'adin wa Abi Bakra, daga shi Sa'ad ibn Abi Waqas da kuma Abu Bakra Nufai ibn al-Harith ibn Kalada, kilahuma yaqulu, dukkan su biyun suna cewa, wato duka sahabban suna cewa sami'atu udhunaya, cewa kunnuwana sun ji, wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyana ya kiyaye, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, cewa kunnuwan sun ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abi, duk wanda ya da'awa zuwa ga wani babansa, wato ya danganta kansa zuwa ga wani mahaifinsa, kuma bayan yana da ilimin cewa wannan ɗin ba mahaifinsa ba ne, ya ce faljannatu alayhi haram, aljanna ta haramta daga wannan bawan. Kenan a nan ana masa alkawari ne na azaba, cewa ya cancanci uquba na Allah subhanahu wata'ala, amma Allah subhanahu wata'ala yana iya yafe masa abin da ya aikata laifi ne. Yana daga cikin ma'asi mutum ya danganta kansa zuwa ga wani mahaifinsa, saboda shi wato uba, duk wanda yake ko mahaifinka yau za ka iya masa laifi, mahaifinka ya kawar da kai ya ƙyale ka, amma babu mahaifin da ɗansa zai zo ya yi inkari ya ce kai ba mahaifina ba ne, kuma uban ya yi shiru ya bar shi, saboda wannan inkarin asalinsa ne, yana inkarin asalinsa ne cewa shi ba daga mahaifinsa yake ba, bayan kuma ya san shi ya haife ka. To sai kake inkarin cewa shi ɗin ba shi ne asalinka ba. To a nan uba ba zai yi shiru a kan ɗansa ba, ba zai yafe masa wannan ya yi shiru ba, amma zai iya ya sa shi ya yi wani aiki sai bai yi ba, ya kawar da kai ya bar shi. Amma wannan duk wanda ya yi inkarin wannan usul ɗin na iyaye, babu mahaifin da zai ƙyale shi ya ce na yafe maka je ka, saboda shi uban ya san cewa shi ne asalinsa, ya san cewa shi ya haife shi. Saboda haka wannan babban laifi ne, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta laifin da cewa yana haramta ma bawa shiga aljanna. Na'am, insha Allah za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan babu bayani qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Alaikum salam.
Kamar da aka tsoratar da mu a baya cewa
Na'am.
kuma a baya can mutum zai guda huɗu ne daga kan rawabi kawai har zuwa don mu ɗalibai ne yana da kyau ana ba mu karatu cewa ana zaune ko a ɗan wasa sai ka
Mm.
akwai buƙatar kafin ka yi itlaqin wannan kalma, ɗora shi akan wannan usul guda huɗu, tabbatar yana da wata siffa ɗaya daga cikin wani ɗaya daga cikin usul.
Mm.
In ba ka da yaƙinin wannan, to ya kamata mutum ya.
Mm.
Wato bid'a yanzu misali ka zo ka ce wani kai ɗan bid'a ne, wannan dole za a zo a tambaye ka me yayi na bid'a, domin ana iya samun mutum ya aikata wani aiki na 'yan bid'a. Misali wani abu ya faɗa amma maganan ya saba wa Ahlus sunna, to akan wannan ba za ka cire shi daga cikin usul na Ahlus sunna, minhajin Ahlus sunna, ka ce ka fitar da shi ba. Domin yanzu mutum misali ka ce masa wane kai kaza ne, ka shigar da shi cikin wata firƙa misali, kuma ya kasance la'alla yana da aƙidu ko wanda suka saba ma wannan firƙa ɗin na bid'a ɗin, to a nan ba za ka shigar da shi cikinta ba. Sai dai me za ka faɗi cewa tabbas wane ya zo da maganar da take bid'a ce, amma ka siffanta shi shi ɗin gabaki ɗaya da cewa ɗan bid'a ne, to wannan yana buƙatan ya kasance wainan usul na sunna ɗin gabaki ɗaya ya watsar da su. To a nan za a kira shi da cewa ɗan bid'a, ya zama usul nashi na addini ba alkitabu was sunna ba, inda yake ɗaukan maganganunsa daga wasu gurare ne, daga ƙala ne ƙala fulan. To irin wannan in ya kasance usul ɗinsa gaba ɗaya ba shari'a ba, ya kasance kuma yana kawo abubuwa na bidiyoyi, to wannan za ka da shi. Amma ya kasance ya samu wata zalla, misali wata kalma ya faɗa, wannan kalman zalla ce, an samu wasu 'yan bid'a sun faɗi irin wannan kalman, to za ka kuskurantar da shi kuma ka nuna cewa ya faɗi magana akan wannan irin maganan 'yan bid'a, tunda shi ɗin ba ɗan bid'a ba ne, saboda bai cika usul nasu na bid'an ba, domin masdar nashi na talaqqi masdar alkitabu was sunna ne, kuma yana ƙoƙarin bin su, kuma yana ƙoƙarin bin su a bisa fahimtar salaf magabatanmu na ƙwarai. To irin wannan in ya faɗi magana tabbas za ka kuskurantar da shi, maganan da ka faɗa wannan magana ne na 'yan bid'a, saboda haka ka nisanci irin wannan maganganu ɗin. To amma ka badda shi ga baki ɗaya, wannan yana daga cikin kurakurai da wasu suke afkawa ciki. Na'am, wa alaikum assalam. Mm. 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 Na duk wanda ya rasa usul na addini, to wannan tabbas ɗan bid'a ne. Mutum misali yanzu ka zo matsala ta rukuni na farko, al'imanu billah, ya samu matsala a kai, to wannan ɗan bid'a ne. Duk wanda ya zo akan matsala ta al'imanu billah bai tafi akan minhajin da Ahlus sunna suka tafi ba, to tabbas wannan ɗan bid'a ne. Ko ya zo al'imanu bir rusul, al'imanu bil, saboda duk wanda ya samu matsala guda ɗaya to sai ya samu matsala a sauran. Shi yasa samun matsala akan waɗannan usul na addini to zai sa duk kuma furo ɗin ma ya samu matsala. Shi yasa duk wanda kaga an kira shi da cewa ɗan bid'a ne, to ka koma kan usul, me ya fahimta daga usul na addini, me ka tambaye shi me abin da yake nufi da al'imanu billah, me abin da yake nufi da al'imanu bil rusul, al'imanu bil kutub, al'imanu bil yawmil akhir, al'imanu bil qadar. Duk zaka samu ya samu matsala a kansu. Duk wanda ka ji an siffanta shi da cewa ɗan bid'a, sawa'an jahami ko ash'ari ko rafidi ko sufi da sauransu, dukka duk wanda kaga an siffanta shi da bid'a, to in ka zo kan wayannan usul ɗin da aka samu ya samu matsala da su. Amma duk wanda ya tabbatar da wayannan usul ɗin gabaki ɗaya, sai ya kasance cikin wasu masail sai aka samu ya samu wata zalla akan wayannan, to akan irin wannan ba a badda shi, ba za ka ce masa ɗan bid'a ba.
Sai dai ka ce wane akan wannan matsala da ka tafi, tabbas matsala ce wacce take ta bid'a, magana ne wanda 'yan bid'a ne suke faɗanta, saboda haka ka nisance ta. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Eh. A shi wannan la ishkala fi, mutum ya danganta kansa zuwa ga kakansa, shi ma kaka hukuncin uba ne. Ya duka shi ma yana daga cikin hukuncin uba, duka yana daga cikin usul na mutum. Yau yana da hukuncin uba, shi yasa ko wani lokaci hadisai za ga ana nisban wasu malaman ambatansu ba da sunayen ba iyayensu ba ne kai tsaye, wasu ana ambatansu da sunayen kakanninsu ne. Yawa za a ambace shi da sunan kakansa, an fi saninsa da irin haka ɗin. Akwai wanda ko cikin malaman Imam Muslim, cikin malaman Bukhari, duka akwai irin wannan. Yawa Imam Ahmad shi ma ya ce Ahmad bin Hanbal, kuma sunansa Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal. To duka akwai su. To saboda haka in an danganta mutum zuwa ga kakansa, kakan mutum matsayin uba yake gare shi. Na'am. Wa alaikum assalam. Sunan yana ana danganta shi zuwa ga a wannan kuskure ne. Kuskure ne a danganta shi zuwa ga, ai ko da ma na kakan kai tsaye ba za a danganta mutum ne zuwa ga mahaifinsa. Amma misali wajen kira ne, misali a ce wane ɗan wane, ya dan a faɗi sunan kakan, wannan babu laifi. Amma ko da wajen nisba, al'asul dama a shari'a shine a nasabta mutum zuwa ga mahaifinsa wanda ya haife shi, saboda ɗa na uba ne, kyauta ne Allah subhanahu wata'ala ya bashi, shi yasa bai halatta a nasabta ɗa zuwa ga uwa ba. Yawa, saboda na uba ne, shine Allah ya bashi wannan kyautan. Shi yasa Allah yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Saboda haka a babi na kira, misali kawai a ce wane dan wane, sai a danganta ya zuwa ga kaka, wannan babu laifi. Amma misali a zo takaddunsa, kakansa bayan ga mahaifinsa, wannan kuskure ne. Yawa, a ringa danganta ya zuwa ga kakan, a fitar da sunan uba, wannan kuskure ne. Amma wajen kira dan an kira shi an ce wane ya kamaci kakan, wannan babu laifi. Amma a danganta mutum kuma zuwa ga babban shi, wannan kuskure ne. A ce ɗan wane, ya ambaci sunan ɗan uwan mahaifin, tare da cewa a hukunci a shari'a ɗansa ne, amma kuma ba shi ya haife shi ba. Amma a hukuncin kamar shi ma hukuncin uba yake a hukunci, amma kuma tunda yana da mahaifi, to dole ne a danganta shi zuwa ga mahaifinsa, ba za a danganta shi zuwa ga ɗan uwan mahaifi ba. Na'am. Wa alaikum assalam.
Dangane da wani da wani an tsaya ne ya ɗauki ne a kan na wani jaddada hukunci, kuma zai iya gangarwa tsakanin misali ana zaune haka bai da ciniki sai ya ce wa abokan yana da kuma suka yi ma kan cewa yana da shi wannan ma zai shiga kuma iya wancan zai shiga.
Mm. Mm. Duka zai iya shiga. Mutum ya yi da'awan abin da bai mallaka ba. Abin da baka mallaka ba ka yi da'awa ka ce kana da shi. Duk wannan shi ma wani nau'i ne na yaudara, nau'i ne na ƙarya. Duka shi ma zai shiga cikin wannan. Saboda kaman kana yaudaran mutane ne a matsayin cewa kana da abu bayan kuma baka da shi, baka mallaka ba, to wannan tabbas wannan shi ma zai zama babi ne na yaudara. Kana yaudaran mutane. Shi yasa hatta a babi na bakance, yana daga cikin nau'uka na yashashshen bakance, ka yi bakance a kan abin da baka mallake shi ba. Ka yi bakance ma Ubangiji cewa in Allah ya ƙaddari ka samu abu kaza da kaza za ka yi kyauta Sai ka ce da gidan wane misali, bayan ba mallakanka ba ne, ko gidan da yake waje kaza, bayan baka da komai a gurin. To wannan bakancen ya zama yashashshen bakance. Amma dole mutum zai yi kafara na rantsuwa, zai yi kafaratu yamin. Saboda haka wannan duka zai shiga ciki. Na'am.
Dangane da iyaye, yana da bambanci dangane da iya jingina iyayen da sunan da ba mahaifinsa ba.
Eh.
Za ga wasu matan iyayen su saboda suna ƙarƙashin hatta ma jarabawa namijin da misali sai baban kuma Ibrahim, sai ga ta zo da ta yi rajistar fefan ta da sunan Sadiq, har ta gama makarantar sunan mijin ya.
Mm. Mm. Tabbas wannan yana daga cikin musiba na wannan zamanin wanda ya fi yawaita. Mata, mace daga zaran ta auri wani sai ta ringa danganta kanta zuwa gare shi, wanda kuma wannan ya fi yawaita a wajen 'yan boko, wanda su suka fi yin haka, saboda yawanci karatu ne na turawan yammacin duniya, cewa mace ta ringa danganta kanta zuwa ga mijinta, wanda kuma wannan kuskure ne shar'an wa aqlan. A shari'ance kuskure ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. A hankalce kuma duk matan da take da hankali ta san dai rabuwa yana iya faruwa tsakaninsu, yana iya sakinta su rabu in ma ko da saki ko kuma da mutuwa. In ya mutu sai ta auri wani, shi wanda ta auren zai bari ta ci gaba da amfani da sunan wancan mijin na baya? La'alla ya kasance ma tana da international passport, shi wancan ya mata kuma da sunan shi. Kenan fa in ta ƙara yin wani aure ya zama wajibi ta ƙara zuwa a canja suna. Miji ana canja shi amma uba baya canjuwa. Shi yasa yana daga cikin kurakurai da wanda suke da'awan cewa su wayayyu ne, 'yan boko, ce su sun waye, saboda haka ta yi aure ta yafe uban, sai dai miji, ita ce wane ‘yar wane, sai ta danganta kanta zuwa ga mijinta. To wannan gaskiya kuskure ne, babban kuskure ne, wanda kuma yawanci tabbas shine ma a zamanin ne yafi yawan faruwa da mata, musamman ga mazajensu. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, wannan saba ma Allah subhanahu wata'ala ne, kauce wa minhajin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da hadisai ingantattu wanda sun haramta wannan. Saboda haka kar son duniya ko son zuciya ya sa mutum yana aikata abin da yake kaucewa shari'a ne, ko dan da'awan cewa ai wane ma haka suke, dan wane yayi ba shine yake halatta maka kai kai ba. Yawa ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shine kubutanka duniya da lahira. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.